Huɗubar mu tana magana akan nasihu ne ga masu azumi domin kiyaye azumin su ya zamanto ingantacce. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa mai albarka, kamar yadda shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda. Muna shaidawa lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Kuma lalle muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, domin tsoron Allah shine tsira. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita a cikin al'amuransa. Ya ku bayin Allah, ya zo a cikin hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa azumi dai garkuwa ce. Idan ranar azumin ɗayan ku ta zo, to kada ya jima'i da yana azumi, kuma kada ya rinka faɗan maganganun da ba su kenan ba dan yana azumi. Idan wani ya same shi ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi, ya gaya masa cewa ni mutum ne mai azumi. Ya ku musulmai, Allah ya shar'anta azumi ne domin ya tarbiyyantar da rayukan mutane, domin ya tsarkake ɗabi'un mutane su dawo kyawawa, domin kuma ya tsarkake rayukan mutane ya tsaftace su daga dukkan wani datti na aikin zunubi. Kuma Allah ya shar'anta azumi ne domin tsarkake da wanke zukata su zamanto farare ƙal, tare da kyautata ɗabi'un mutane su zamanto kyawawa, tare da adamta halayyar su su zamanto masu ɗabi'u wato na daraja. Ya ku bayin Allah, Allah ya shar'anta yin azumi domin azumin ya zamanto tunatarwa ga kowane bawa, kuma zame masa wa'azi a gare shi, ya zamanto sababin da zai fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala da yi ma Allah ɗin da'a. Sannan ya shar'anta masa yin azumi domin ya tsamar da shi daga rafkana irin ta rayuwar duniya, domin azumin sa ya kasance kafara a gare shi daga zunubansa da suka wuce kafin zuwan wannan azumi. Wannan ko yana faruwa da tawfiki da muwafaqa ta Ubangiji, wato shi Allah Ubangijin talikai. Kamar yadda manzon sa yake cewa salloli guda biyar da juma'a zuwa wata juma'a da kuma Ramadan zuwa wani Ramadan suna kankare dukkan zunuban da suke tsakanin waɗannan lokuta, matuƙar dai mutum ya nisanci manya-manyan kaba'irai. Ya ci gaba da bayyana cewa azumi wato garkuwa ce, sannan kuma wani hijabi ne wanda ke shabakance tsakanin bawa da ayyukan zunubai. Sannan dukkan lokacin da kai burin wani aiki mummuna a cikin azumi, to azumi yana tunatar da kai karan kanka cewa kai mai azumi ne, bai kamata kai wannan aiki din ba. Don haka azumi yana kiran mutum zuwa ga bijire ma dukkan wani aikin sabo, domin ya mayar da shi zuwa ga aikata aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, ya kai mai azumi, lalle azumi garkuwa ne a gare ka daga sabo, kuma garkuwa ne gare ka daga barin wuta da zuwa gidan aljanna. Sannan kuma azumi garkuwa ce a gare ka daga ya kare ka daga afkawa cikin ayyuka munana. Sannan kariya ce a gare ka daga barin afkawa cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kanka cikin shari'arsa. Ya kai mai azumi, ka lizumci ladubban azumi, domin azumin ya kasance azumi ne na haƙiƙa, azumi ne na gaskiya, ba azumi ne wanda kawai ka hana kanka cin abinci ba ne, ka hana kanka shan ruwa, ka hana kanka saduwa da iyali, amma kuma ya zamanto baka iya tsare mutuncin azumi ba da harshenka da sauran wasu munanan ayyuka. Azumi baya taƙaituwa akan barin abinci da barin abin sha da barin saduwa da iyali, sai dai shi azumi ya zo ne domin ya tarbiyyantar da ɗabi'arka, ya gyara maka hali, ya canza maka tsari daga dukkan yadda ka sani, ya maka tanadi, kyakkyawan tanadi kuma ingantacce, domin ya tafiyar da rayuwarka akan tsari dawwamamme, tsari wadda sahabbai suka tafi da tsari wadda manzon Allah ya kafa a wannan bayan ƙasa. Ya kai mai azumi, lalle ka sani yana daga cikin muhimman al'amura yin sallolinka guda biyar, domin ai rukuni ne na biyu daga cikin rukunan addinin musulunci. Da haka ka lizumci yin sallah, ya kai mai azumi, ka lizumci ita sallah akan lokacinta, ka lizumci ba da ita a cikin jama'a, wato a cikin jam'i da kuma cikin masallaci. Kada ka kasance cikin waɗanda suke rafkanannu daga barin yin sallah. Da yawa masu azumi waɗanda suke yin bacci a lokacin sallah, ba sa tashi su yi sallah tare da mutane, suna tozartar da sallar jam'i a lokacin, kuma suna wofantar da wannan lokuta a matsayin wani lokaci ne kamar wanda ba shi da muhimmanci. Waɗannan ba su sani ba, lalle abin da suke afkawa ciki zunubi ne mai girma, kuma abu ne wanda yake abin ƙi mai girma. Ya za a yi ɗan adam ya lizumta ma kansa, ya yarda ma kansa da karan kansa, ya zamanto mai yin azumi, amma kuma baya shiga ya sallah tare da mutane? Babu shakka ya tozartar da wannan sallah, ya wulakantar da matsayinta, ya ragar mata da girman daraja, ya kuma karantar da sha'anin ita sallah din. An tambayi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi da shi da babansa, ga mutumin da yake yin azumi da rana, sannan da daddare ya tsaya ya tsayuwar dare, amma kuma baya halartar sallar juma'a, kuma baya halartar sallar jam'i. Dan Abbas ya ce wannan yana cikin wuta.
Saboda haka ka kiyaye irin waɗannan al'amura, ka zamanto cewa mai azumi ne nagartacce wanda zai zamanto bai cika waɗancan abubuwa. Ya kai mai azumi mutum musulmi, ka daina wulaƙantar da sallah ba a cikin Ramadana ba, ko da a wajen Ramadana ka daina wulaƙantar da sallah, ka kiyaye ta kiyayewa na hakika, ka nemi taimakon Allah a kanta domin Allah ya fuwace maka yin ta. Domin Alƙur'ani yana cewa ku nemi taimako na da haƙuri da yin sallah, domin sallah ɗin ta kasance wata aba ce mai nauyi, sai dai akan waɗanda suka zamanto masu tsoron Allah, su ne suke in bai su yi ta ba ba sa jin daɗi, su ne kuma waɗanda suka sakankance cewa za su gamu da Allah a ranar tashin alkiyama, kuma za a mayar da su zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku kiyaye akan salloli biyar da kuma sallar tsakiya, sannan ku tsaya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala kuna masu kaskantar da kai. Allah ya bayyana cewa ya bayyana akwai wato barazanar azaba mai girma ga waɗanda suka zamanto suna tozarta al'amarin shi sallah, ko kuma suna tozartar da al'amarinta, ko suna wulaƙantar da ita. Ubangiji yana faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa za ka samu wasu mamaya da za su maye bayan ka bayan ka bar duniya ya Muhammad, za su tozartar da sallah kuma za su bi son zuciyarsu. Irin waɗannan mutane da sannu za mu jefa su cikin rabin jahannama a ranar tashin alkiyama. Ya kai mai azumi, ka sani lallai azumin ka yana maka ado da ɗabi'u kyawawa masu girma masu daraja, yana nesanta ka daga barin ƙarya, yana nesanta ka daga maganar da baka san kanta ba, yana nesanta ka daga yin giba, yana nesanta ka daga yin annamimanci, yana nesanta ka daga kutse tare da jahilci a cikin mutuncin mutane, yana nesanta ka daga wauta wacce kake yi wa mutane ta hanyar zagin su ko bacin ko ihu ko sowa a cikin jama'a ko ta da hankalin mutane. Ka sani dukkan azumi yana hana ka waɗannan al'amura. Ya kai mai azumi, ka nisanci irin waɗancan ɗabi'u da muka ambata ƙasƙantattu, masu zubar maka da daraja, masu hana ka samun ladan azumi, masu rage maka mutunci a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu alheri ga dukkan wani mai azumi da ya siffantu da irin waɗancan sifofi da muka ambata, sawa'un a cikin azumi ne ko ba cikin azumi ba, saboda cewa waɗannan abubuwa ya keta haramci, wato ya keta haramcin mutuncin azumi, kuma haramcin su a cikin azumi ya fi tsanani. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk bai bar maganar ƙarya ba, bai bar yin aiki da maganar ƙarya ba, bai bar aikata jahilci ba, to Allah baya buƙata dan ya bar abincinsa ko kuma ya bar abin shansa. Ma'ana dai kenan azuminsa ba shi da wani amfani, kamar yadda Ibn al-Hajar yake cewa ana ma jin tsoron mai wannan azumi ba abin da azumin zai amfana masa kuma ba za a karɓa masa ba, saboda ya ƙi riƙe harshensa, yana faɗan ƙarya, yana zagin mutane, yana yin annabimanci, yana yin abubuwa munana. Wannan ba yana nufin cewa wato barin abinci kaɗai da abin sha shine kaɗai azumi ba. A'a, dole ne ya zamanto cewa ka haramta ma kanka yin ƙarya, ka haramta ma kanka zagin mutane, ka haramta ma kanka cin naman mutane, ka haramta ma kanka dukkan wasu munanan abubuwa. Wannan haramcin ya fi tsanani a cikin watan azumi. Sannan tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yana cewa bawa ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana kirdadan yayi ƙarya, har sai Allah ya rubuta shi a wajen shi Allah ɗin maƙaryaci ne. Ina mafita da zaka zamanto cewa ka bayyana a lahira kuma Allah ya yi rubutu a goshinka cewa kai cikin maƙaryata kake? Lallai ka sani mafi girman ƙarya da tafi kowace muni ita ce ƙarya da ake yi akan Allah. Mutum ya buɗi baki ya ce Allah ya halatta kuma bai halatta ba, ko kuma Allah ya haramta kuma sannan Allah bai haramta ba. Saboda haka ka daina shiga maganganun da baka san su ba a cikin ilimi, ka bar waɗanda suke sun cancanci wannan magana su yi magana, amma kai bai cancanta ka yi ma Allah ƙarya ka ce ya halatta bai halatta ba, ko kuma ya haramta bai haramta ba. Qur'ani yana jan hankalinka yana cewa kada ku rinka faɗi daga abin da harshen ku yake siffantawa cewa wannan abun ƙarya ne ko wannan abun halal ne ko kuma wannan abun haram ne, domin ku ƙago ƙarya akan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce lalle waɗanda suke ƙago ƙarya a kaina ba za su rabauta ba a ranar tashin alkiyama, sannan kuma suna da ɗan jin daɗi kaɗan a cikin wannan duniya, sannan a makomar su lahira suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Masu ba da fatawa da ƙarya ko masu ba da labari akan saɓanin abin da Allah ya faɗi ba su sani ba suke faɗi, waɗannan masu sabo ne, waɗannan masu zunubi ne, waɗannan azzalumai ne, waɗanda suka zalunci kansu da kansu, domin ƙarya akan Allah babban zalunci ne, yana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Qur'ani yana cewa ba mafi zalunci tamkar mutumin da ya ƙirƙiro ƙarya jingina ma Allah, ko ya ce Allah ya yi wahayi a gare shi amma kuma Allah bai yi wahayi a gare shi ba, ko kuma ma ya ce zai iya saukar da wani abu daga cikin abin da Allah ya saukar, lalle wannan babban azzalumi ne. Sannan ka sani lalle ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo a cikin hadisi, manzon Allah yana cewa ƙarya a kaina ba ɗaya take da sauran ƙarya akan sauran mutane ba. Duk wanda ya ƙarya a kaina da gangan to ya shirya zamauninsa cikin wutar jahannama gobe ranar tashin alkiyama.
Ya kai mai azumi, ka nisanci maganar ƙarya, ka nisanci shaidar zur, ka nisanci wato ka zamanto mai yin shaida akan gaskiya, abin da ka sani ya tabbata ka ba da shaida akan sa da gaskiya, ka nisanci dukkan wata shaida ta barna, ka ne dukkan wato ka nisanci shaida dukkan ta barna. Daidai ne shaidar akan mutum za ka yi akan ya cancanci wani haƙƙi, ko kuma za ka ba da shaida ne akan bai cancanci wannan haƙƙin ba, ko kuma za ka ba da shaida ne akan yanke dukiyar wani ta koma wajen wani. Lalle fa ka sani cewa abin da za ka faɗi ya zamanto gaskiya ne, domin da wannan za ka afka cikin shaidu waɗanda suke na barna, kuma za ka sani ce wato abin da kai ka sani ne hakikatan, abin da kake faɗi saɓanin abin da ya afku ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba za mu yarda da ku ba sai wanda ya ba da shaida akan gaskiya kuma ya san hakikanin abin da ya ba da shaida. Ya kai musulmi, ka nisanci aikata aikin jahilci, ka nemi ilimi akan ibadarka, dukkan abin da zaka aikata ka neme shi bisa sani, domin ka nisantu daga dukkan wata ɗabi'a wacce take mummuna. Ya kai mai azumi, ka kasance mai ɗabi'antuwa da haƙuri da juriya da kuma bin abubuwa da taka tsantsan, ka kawar da kai daga waɗanda suke jahilai, ka yi haƙuri akan wawaye, ka yi haƙuri akan masu ɓarna, kuma sa'an nan ka jurar da kanka da yin haƙuri da juriya. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce a gaya maka, idan wani mutum ya zage ka au ko kuma ya yaƙe ka ko ya nemi ya faɗa da kai, ka gaya masa cewa kai kana azumi, ka tunatar da shi cewa abin da ya hana ka kame da raddi a kansa ko ka amsa masa abin da yake so, abin da ya hana ka shine azumi. Domin azumi ya hana yasassun magana, ya hana zagin mutane, ya hana ɗabi'u munana. Dan haka Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa idan ya kasance ranar azumin ɗayan ku ya zo, to kada ɗayan ku yayi jima'i, kuma kada ya zamanto bai faɗan maganganun da ba su dace ba na ife-ife da sauran munanan abubuwa. Ya kai mai azumi, ka nisanci dukkan wata magana yasasshiya wanda ba ta da amfani, ka nisanci dukkan wata magana mummuna wanda za ta jawo maka aibi akan azuminka, ka nisanci dukkan wata magana wanda ta shafi alfasha ko siffanta mata ko harka ta jima'i ko liwaɗi ko wani abu mai kama da haka, ka nisanci dukkan wani aiki mummuna wanda zai nesanta ka daga barin yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala, ka nisanci dukkan wautar mai wauta a lokacin da wawa ya maka wauta, ka nisance shi ka rabu da shi. Da kuma duk lokacin da wani jahili ya rage maka wata daraja ko ya faɗi mummunar magana a kanka, kada ka amsa masa, ka ce masa kai mai azumi ne, domin sa azumin ka shi ne ya tsare ka, kuma azumin ka shi ne ya hana ka da kai kutse cikin mutuncin wani, kuma azumin ka shi ne ya hana ka da kai magana akan wauta. Qur'ani yana umurtan ka mai azumi da cewa ka tunkuɗe mummunan abu da kyakkyawa. Idan ya kasance tsakaninka da wanda ya maka mummuna akwai wata gaba, to zai dawo kamar aboki badaɗi. Babu mai samun waɗannan sai waɗanda suka zamanto masu haƙuri wajen bin Allah, kuma babu masu samun irin wannan siffa sai waɗanda Allah ya ba su babban rabo a cikin aljanna. Ya kai mai azumi, ka kiyayi giba da annamimanci, shine ka rinka ambaton ɗan uwanka da abin da baya so, sawa'un a cikin halittarsa ne ko a cikin ɗabi'arsa. Ka nisanci irin waɗannan al'amura. Na hore ka kada ka zamanto mai giba da cin naman mutane ko mai tauye mutuncin mutane, ka rinka shiga cikin mutuncin mutane kana magana. Idan ka zamanto mai faɗin irin wannan, ko kuma ka faɗi abin da shi wannan mutumin yake da shi, to babu shakka ka yi gibarsa. Idan ku ba shi da shi, to babu shakka ka zamanto mai kiran ƙarya daga cikin masu kira masa ƙarya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka a ranar da za a ɗebi aikinka ake biyan irin waɗancan mutane da kai musu. Ya kai mai azumi, na hore ka da kai da kai tafiya a tsakanin mutane da annamimanci. Kada ka rinka ɗaukan maganganu kana kaiwa ko daga wancan gidan zuwa wancan gidan, ko daga wancan ofis ɗin zuwa wancan ofis ɗin, ko daga wancan shagon zuwa wancan shagon, ko daga gidan wani zuwa gidan wani, ko daga wata zuwa wata, ko daga wani zuwa wata. Duka na hore ka da ka nisanci wannan a bisa fuskar ɓata tsakanin mutane da kuma kawo musu gaba a tsakaninsu. Wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai, dan haka ka nisanci wannan. Alƙur'ani ya ce a gaya maka kada a bi dukkan wani mutumin da ya zamanto mai yawan rantsuwa, wulaƙantacce, mai nune, mai kifce, mai tafiya da annamimanci, mai hana aikin alheri, mai ƙetare dokar Allah, kuma mai yin zunubi, wanda ƙarshen sa shine shiga gidan wuta. Ya kai musulmi mai azumi, ka kasance akan waɗancan ɗabi'u da muka ambata kyawawa, ɗabi'u nagartattu, ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala akan sauran munanan ɗabi'u, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai kiyaye ka, kuma domin azumin ka ya wanzu ya zamanto wato tsaftataccen azumi, sannan ya zamanto cikakken azumi wanda ranar da zaka gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala zaka girbi sakamako mai kyawu. A ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alheri tili a gabanta. Dan haka kai ƙoƙarin ka ga ka tattara ayyuka masu alheri domin ka samu irin wannan rana. Ya kai musulmi, lalle sunnar annabin ku sallallahu alaihi wa sallama Ta kiyaye akan wasu al'amura, kuma ta yi bayani akan wasu abubuwa na cewa ka yi suhur ko da dai da ƙarancin abin da duk ka samu, domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi suhur domin a cikin suhur akwai albarka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya umurce mu da cewa a yi suhur, kuma al'amari ne na kwaɗaitaswa, al'amari ne wanda manzon Allah ya kwaɗaitar da mutane, ya ma ba da labari cewa a cikin suhur akwai albarka, akwai albarkar shi karan kansa abincin, akwai kuma taimako da zaka samu akan ka kai mai azumi akan wannan al'amari wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi kuma azuminka albarka, sannan zai sa maka albarka a lokacin da ka tashi kake yin suhur a ƙarshen dare, domin a daidai wannan lokacin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke saukowa wannan saman duniya. A lokacin da kake tashi daga kan shimfiɗarka, ka tuna Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi kirari akan Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tashi ka yi sallah gwargwadon abin da Allah ya kaddara za ka samu cikin dare, ka yi tawazu'i a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ka samu abincin yin suhur ko da da makurwar ruwa ne, domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin Annabi ya kasance suhur ɗinsa yana jinkirta shi, hatta Zaid ibn Said wato ibn Sabit yake cewa Allah ya da shi, yana cewa tsakanin suhur ɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ai iqama ta sa da sallah ana samun gwargwadon karanta ayoyi guda 50. Annabi ya kasance yana jinkirta wato yin suhur, baya yin sa a farkon dare. Yakan ce wa mutane Bilal yana kiran sallah ne cikin duhun dare, saboda haka ku ci ku sha idan Bilal ya kira sallah har sai lokacin da kuka ji Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kira sallah, domin shi baya kiran sallah sai an ce masa alfijir ya zo. Ku hakikance waɗannan abubuwa a cikin rayukan ku kafin ketowar alfijir, kuma ku zamanto cewa masu biyayya gare shi shi Allah Tabaraka wa ta'ala, masu hannuwa daga dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Ku yi suhur a ciki domin akwai albarka, kuma Allah yana sauƙaƙa muku wasu al'amura. Manzo Allah ya sake maimaitawa yana cewa ku yi suhur domin a cikin suhur akwai albarka. Ya ma kasance yana cewa suhur alheri ne, bai kamata ku bar shi ba. Ko da kuwa mutum da mukurwar ruwa zai yi suhur, to ya haɗi ruwa ko da mukurwa ɗaya ce, domin Allah da mala'iku suna yin salati akan masu yin suhur. Saboda haka bana tsammanin wani mutum zai yi ma kansa rowar salatin Allah, bana tsammanin wani mutum zai yi ma kansa rowar salatin mala'iku a kansa. Dan haka ka tashi ka yi wannan suhur din domin mala'iku su yi salati a kanka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi salati a kanka a irin wannan lokaci da yake da ƙoƙarin wucewa cikin gaggawa. Babu shakka za ka samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma za ka samu yarda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma za ka zamanto mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma za ka zamanto mai kirda don samun wannan alƙawari na cewa mala'ika zai yi maka salati, sannan kuma Allah zai yi maka salati saboda sahur ɗin da kai. Ko da kuwa ka ci abinci a tsakiyar dare, ya kamata idan lokacin suhur ya zo dab da ketowar alfijir ka tashi ka sake wani suhur ɗin domin ka sha ruwa ko da bukurwa guda ɗaya ce, domin ka raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin kuma ka samu wannan falala ɗin mai girma. Lalle sunnar annabin ku sallallahu alaihi wa sallama ta tabbatar da gaggauta buɗe baki idan an kai azumi. A lokacin da ɗan adam ya sakankance ya tabbatar da cewa rana ta faɗi, ko ya ji kiran mai kiran sallah ko bai ji kiran mai kiran sallah ba, in dai ya tabbatar da cewa lokaci rana ta faɗi, ya gaggauta buɗe baki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba za ku gushe ba cikin alheri, al'umma ta ba za ta gushe ba cikin alheri matuƙar dai tana gaggauta wato yin buɗe baki. Sannan ya sake faɗi a wata ruwaya wanda ya ruwaito daga ubangijinsa, yana cewa Ubangiji da wato wanda ya fi soyuwa a gurin Ubangiji na shine mutumin da yake gaggauta buɗe baki a lokacin da ya kai azumi. Wannan tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin buɗe baki ne akan abin da ya masa sauƙi, akan abin da ya samu, akan abin da yake cikin gidansa. Dan haka Anas ya ambata mana hadisi yana cewa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana yin buɗe baki ne akan karewa ɗin dibino, wato ɗanyen dibino wanda yake da ruwa a cikinsa. Idan bai samu wannan ba, ko lokacin da ake azumi babu irin wannan dibino, to sai manzon Allah ya buɗe baki da busassun dibino. Idan babu busassun dibino, sai manzon Allah ya sha mukurwar ruwa. Amma duk wata ruwaya da ta zo cewa za a sha lemo ko za a sha wani abu, babu nassi a kanta. Saboda haka manzon Allah da waɗannan abubuwa yake, ko dai da ɗanyen dibino, ko kuma ya da busasshe, ko kuma ya sha ruwa. Da yawa wannan lokaci yana halartowa watakila gidan annabi ko kuma gidanka ko kai karan kanka baka da wannan abin din, dan haka sai kai buɗe baki da ruwa. Manzo Allah shi yasa yake shan bakin ruwa a wannan lokaci, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya ku mutane, ku gode ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi akan ku ta wannan falalar wata da ya kawo muku. Ya ku musulmai, lalle ku sani kuna da farin ciki, farin cikin rana lokacin buɗe baki da kuma farin ciki lokacin da za ku gamu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan lokacin buɗe baki yayi, mutum yana farin ciki saboda zai ci abinci, ya kammala azuminsa, ya samu falalar Ubangiji, ya kuma samu lada. Saboda haka ya nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala.
Da yawa ka tuna cewa daga cikin mutane akwai waɗanda sun yi kwaɗayin su wannan azumin, Allah ya karɓi rayuwarsu kafin azumin. Wasu ko suna nan da ransu amma ba su da lafiya, ba za su iya yin azumin ba saboda cutar da ta same su. Wasu kuwa suna nan ɓata ce ta same su, halittar da Allah ya musu ta biyayya ga Allah ta canza, suka zamanto fasikan mutane a bayan ƙasa, suka fita daga yi ma Allah ɗa'a. To sai gashi kai ka kasance cikin lafiya kuma cikin addini kuma kana cikin aminci kuma kana da abin da zaka ci kuma ka samu dama. Lalle lokacin da rana ta zo faɗuwa ka kyautata zato ga Ubangiji, ka roki Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da za ka yi buɗe baki, domin wannan babbar ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ka kuma faranta ba ɗaukan dukkan waɗanda suka kamata da dukkan abin da ya kamata, domin kana da wani farin ciki kuma banda wannan ranar da za a gabatar da kai a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ranar da masu azumi suke tsayawa a gaban Allah daga cikin kabarurrukan su, ana sanin su da wato kyakkyawan bakunan su yana ƙanshi, haka suke tashi a cikin kabarin su, sannan wato suna masu farin ciki, suna jin daɗi a ranar tashin alkiyama, sun zama tsarkakakku a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, hasken su yana tashi, sannan ƙanshin su yana tashi kamar miski. Ana buɗe musu wata ƙofa da ake kira Rayyan, ana cewa dukkan su shiga cikin wannan aljanna. Idan suka shige ta wannan ƙofa sai a kulle wannan ƙofa din. Lalle ne musulmi ya tuna wannan, ya yi ƙoƙari kuma ya ga cewa ya sadar da azuminsa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, kuma ya kiyayi wato ya yi kirdado da neman farin ciki a gurin Allah mai girma a ranar da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin a wannan lokaci lokaci ne da yake da buƙatar wasu al'amura na shigewa cikin aljanna da yafiya daga barin abin nan, daga barin zunubansa, da kuma tseratar da shi daga cikin jahannama, da kuma ƙauna da yake mawa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da neman taimako a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai taimake shi a irin wannan hali daidai lokacin da ya zo shan ruwa ya tsawaita ko ya yawaita da yin addu'a da dukkan wata larura da ta dame shi ko ta rashin lafiya ko wani al'amari da ya dame shi, domin Ubangijinka yana kusa da kai sama da jijiyar wuyarka. Kuma Alƙur'ani ya faɗa yana cewa idan bayina suka tambaye ka labarina, ka gaya musu ina kusa da su, ina amsa kiran mai kira a lokacin da yake kira na. Ku yi wa manzon Allah salati. Allah ka yi wa manzon ka tsira sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ka yi wa annabi albarka kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim da alayensa, domin Allah kai ne abin yabo kuma kai ne abin jinjina. Ya Allah, muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Muna roƙonka ya Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka nesantar da ƙasar mu daga fitinar da take bayyanuwa ko ta buya. Allah muna roƙonka ka kiyaye sojojinmu da sauran masu tsaronmu a bayan ƙasa, ka tabbatar da digadigansu akan gaskiya, ka tabbatar da harbin su wato akan waɗanda suke harba, ka taimake su ya Allah akan abokan gabanmu abokan gabansu. Ya Allah muna miƙa sojojinmu da masu tsaro dukkan su gare ka akan tudu ko a ruwa ko a sama ko a ina, Allah ka ba su kariya. Allah mun baka ajiyar su ya Allah, kada ka tozarta ajiyar da muka baka ya Allah. Ya Allah ka gaggauta mana farin ciki, ka hutar da mu daga dukkan musifar garuruwa ko kuma wato bala'ai. Ya Allah waɗanda suke neman rusa ƙasa Ubangiji ka shirya su idan za su shirya. Waɗanda suka fitar da mutane daga cikin gidajensu saboda bala'i idan za su shirya ka shirya su. Ya Allah idan ba za su shirya ba ka kaskantar da su ka gurfanar da su ya Allah. Ya Allah duk waɗanda suke neman ƙasar mu da bala'i ko mummunan wani abu ko gidajenmu suke nufi da wani abu mummuna, Ubangiji ya Allah ka shagaltar da su kansu, ya Allah ka sanya makircin su ya koma kansu, ya Allah ka tsare mu daga sharrin su daga dukkan abin da kai kake so ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka kiyaye garuruwanmu da garuruwan musulmai daga sharrin masu sharri, daga kaidin masu makirci, daga fajirai masu fajirci, daga sharrin da yake saukowa cikin dare da rana. Allah ka tsare gidajenmu. Ya Allah ka tsare ƙasarmu daga abokan gabanta a kowane lokaci da kuma kowane irin zamani. Ka mayar da su ya Allah a bisa digadigansu, kada ka sanya musu masu taimako a cikin wannan ƙasa ya Ubangiji. Ya Allah muna roƙonka ka sanya wannan gari ya zamanto gari ne amintacce, garin da ake samun nutsuwa a cikinsa da sauran dukkan garuruwan musulmai. Ya Allah ka kiyaye Najeriya da mutanenta daga dukkan wata fitina, fitinar da ta bayyana ko ta buya, da dukkan sauran garuruwan musulmai. Ya Allah ka tsare Najeriya da mutanenta daga dukkan wani abu mummuna. Ya Allah ka tsare ta daga kaidin masu makirci. Ya Allah ka tsare Najeriya da mutanenta daga dukkan wani abu mummuna ya Allah. Ubangiji ka kiyaye al'ummar musulmai a Najeriya, ka tsare jininsu ya Allah, ka amintar da su cikin kawunansu da dukiyoyinsu, ka saka waɗanda suke zaɓaɓɓu su zamanto shugabanninsu ya Allah. Ya Allah ka ba mu aminci cikin ƙasarmu, ka dawwamar da aminci a cikin ƙasarmu, ka ba da aminci da zaman lafiya cikin gidajenmu da garuruwanmu da ƙasarmu ya Allah, ya Ubangijin talikai. Ya Allah ka tona asirin masu hasada da mugunta waɗanda suke neman jawo mutane fitina. Allah ka mayar da sharrinsu a kansu ya Allah.
Ya Allah, muna roƙonka ka nesanta Najeriya da mutanenta daga dukkan makircin mujirmai masu laifi da wasan masu wasa da maɓarnan maɓarnata. Ya Allah, ka kuɓutar da mu daga cikin wannan ƙasa daga dukkan wani sharri ya Allah. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasar mu. Ya Allah, ka dawamar da ni'imar zaman lafiya da aminci a cikin garuruwan mu ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka kare mu daga dukkan wani sharri ya Allah. Ya Allah, muna neman tsari ka tsare mu ya Allah daga bala'i. Muna nema ka tsare mu ya Allah daga riskar shaƙiyai. Ya Allah, muna neman tsari daga mummunar ƙaddara, daga dariyar abokan gaba. Ya Allah, ka kyautata al'amarin mu cikin dukkan al'amuran mu ya Allah. Ka kyautata ƙarshen mu cikin dukkan al'amuran mu ya Allah. Ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azabar lahira. Ya Allah, muna roƙonka wajibabbun rahamarka ya Allah ka ba mu ita. Ya Allah, ka ba mu niyya mai ƙarfi da gafararka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ganima daga dukkan biyayyar da muke da samun aminci, ka kuɓutar da mu daga dukkan zunubai. Ya Allah, ka ba mu rabo da aljanna. Ya Allah, ka ba mu tsira daga wuta. Ya ma'abocin girma da ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka tsari. Ya Allah, ka tsare mu daga gushewar ni'imarka da kuma jujawar lafiyarka ya Allah, da kuma wato saukar azaba wadda babu zato babu tsammani. Ka tsare mu ya Allah daga dukkan abin da zai jawo mana fushinka ya Allah. Ya Allah, wanda ya yi wa'adi da ba da aminci da zaman lafiya kuma ya ambaci haka a cikin Alƙur'ani, kuma maganar ka gaskiya ne ya Allah, ka sanya Najeriya ta zamanto amintacciya, gari ne amintacce mai nutsuwa kuma wanda yake tabbatacce. Ka daga tattalin arzikin wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, wanda ke nufin Najeriya da mutanenta da mummunan al'amari, ka sanya tsare-tsarensa ya zamanto halaka a kan shi, ka sanya makircinsa ya zamanto ya lulluɓe shi. Ya Allah, muna roƙonka ka halakar da azzalumai da azzalumai. Ya Allah, ka fitar da mu daga tsakaninsu mu kuma amintattu lafiyayyu. Ya Allah, muna roƙonka rahamarka ya Allah, ka yi mashahidanmu rahama, ka tsare jininmu ya Allah, ka kare mana amincinmu ya Allah, ka yi mana muwafaƙa cikin alheri da abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ya Allah, muna miƙa Najeriya a hannunka da mutanenta ya Allah, ka ba ta amincinta, ka amintar da ita, daranta da kuma rananta, samanta da kuma ƙasanta. Allah, ka kiyaye Najeriya, ka kiyaye jinin 'yan Najeriya da mutanenta ya Allah. Ya Allah, mun baka ajiyar ƙasa, mun san cewa wanda ya baka ajiya ba ta tozartuwa. Ubangiji ya Allah, ka mayar da alheri a cikin wannan ƙasa, ka mayar da mu akan alheri, ka mayar da mu akan al'amura masu kyau, ka mayar da mu akan abin da zai zamanto wato yardarka ce ya Allah, da kuma abin da kake so da rahamarka ya Allah, da kuma kyautarka ya Allah, da afuwarka ya Allah, da karamcinka ya mai rahama, ya mai tausayin mutane. Ya Allah amin, ya Allah amin, ya Allah amin. Ya Allah, ka saukar da aminci a bisa Najeriya da mutanenta. Ya Allah, ka ji tausayin waɗanda jininsu ya zuba. Ya Allah, ka ji tausayin waɗanda aka keta haddinsu hawayensu ya zuba. Ya Allah, ka taimake su. Ya Allah, kada ka kore mu daga ƙofarka, ka fuskantar da mu akan ƙofarka ya Allah, ka shirya mu akan ƙofarka, ka ba mu dacewa da yardarka ya Allah, ya mai girma, ya mai karamci, ya wanda in an zo gare shi baya mai da mutane. Allah, ka amsa mana ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya girma, wanda idan an roƙe ka su kana amsawa kuma kana badawa a cikin wannan sa'a, a wannan matsayi, a wannan lokaci. Muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da ka ɗage fitina a Najeriya. Allah, ka ɗage fitina a Najeriya. Allah, ka ɗage fitina a Najeriya. Allah, ka saukar da rahama a Najeriya. Allah, ka saukar da Najeriya, ka saukar da aminci a Najeriya. Allah, ka saukar da rahama a Najeriya. Allah, ka bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa. Ya Allah, kai masani ne da halin da muke ciki, kuma kyautar ka ta yalwaci komai. Allah, ka kyautata mana ya Allah. Allah, ka haɗa kalmomin mu akan gaskiya. Allah, ka nesantar da ƙasar mu daga dukkan saɓani da wato da saba ma juna. Ya mai juya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka, ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka da'a. Ya mai rahama, ya mai tausayi, ya Allah, muna roƙonka aminci da zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka dawwamar da zaman lafiya a Najeriya, ka dawwamar da buwaya da ɗaukaka da aminci a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka shuka ma Najeriya hutu. Ya Allah, ka shuka ma Najeriya hutu ta huta. Ya Allah, ka shuka ma Najeriya hutu su samu hutu ya Allah, dawwamammen hutu. Ya Allah, sun galabaita. Ya Allah, an tada hankali a cikin ƙasa. Allah, ka kawo musu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su hutu, ka shuka musu hutu cikin zukatansu. Allah, kiyaye garuruwanmu ya Allah daga wasan masu wasa, daga makircin masu makirci, daga ta'addancin masu ta'addanci ya Ubangijin talikai. Allah, ka yi ma waɗanda suke jagorori muwafaƙa, ka yi riko da ƙwaƙwalensu zuwa ga alheri, zuwa ga kyautatuwar al'umma, zuwa ga kyautata ma al'umma, zuwa ga tausayin al'umma. Ya Allah, ka azurta su da abokan aiki nagartattu waɗanda za su taimake su akan adalci, waɗanda za su taimake su akan alheri, waɗanda za su taimake su akan gyara, akan gyara ƙasa ya Allah. Allah kuma ka tsare su daga munanan abokai da munanan abokan zama.
Da munanan ministoci ko munanan waɗanda suke za su zamanto waziransu, ya Ubangijin talikai. Allah ka yi mana muwafaka da abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Ubangijin talikai. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, domin kai ne mai ji kuma masani. Kuma ya Allah ka karɓi tuban mu, domin kai ne mai yawan tuba kuma mai tausayi. Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallu ala nabiyil karim wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.